Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda sulhu ya fara gudana a jihar nan ta Katsina, a jihar nan ta Batsari da kuma dai Isa. Masu saurare, yanzu dai bari mu sa muku bidiyon yadda wato dai wannan sulhu ya fara gudana a jihar nan dai ta Katsina kamar haka.
Sai mu nufi Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu dai hukumomi a jihar Katsina sun fara bin matakin yin sulhu da 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya. Matakin na ɗaya daga cikin hanyoyin da masu ruwa da tsaki ke bi wajen kawo ƙarshen zubar da jini da kuma garkuwa da mutane da 'yan bindiga ke yi a yankunan karkara. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa BBC cewa an yi tattaunawar sulhu da 'yan bindiga a ranar Juma'ar da ta gabata a garin Kwari na yankin ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Kuma bayanan da muka tattaro sun nuna cewa shugaban ƙaramar hukumar yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sulhun, inda 'yan bindigan suka bayar da tabbacin daina kai hare-hare. Wasu manyan jami'an gwamnatin jihar ta Katsina da muka tuntuɓa dai sun tabbatar da cewa an yi wancan zama na sulhu, amma dai ba su yarda mun naɗi muryoyinsu ba. Sai dai wani ganau ba jiyau ba ya tabbatar mana da abin da idonsa ya gane masa tun daga waɗanda suka yi kwamba a wajen taron sulhun.
Akwai shi shugaban karamar hukuma, akwai DPO, akwai abin da na sojoji, akwai irin civil defense ɗin nan, akwai shugabannin kwamiti na 'yan kasuwa da kwamitin tsaro na karamar hukumar nan ta Jibiya, da ma babban limami, sarkin malamai, duka suna ciki.
To ɓangaren 'yan bindiga fa?
Akwai Abdullahi Ofisa wanda aka yi sani da Lankai, akwai Oro wanda ya gaji Ibrahim Dangawo, akwai Aloda, akwai Balawuta, duka da katalloli da yawa sun halarci wurin.
To me aka tattauna?
Daga ɓangaren 'yan bindiga sun yi bayani cewa abin da suke buƙata shine a bar matsa ma mutanen su haka a cikin garuruwa in suka shigo, a bar mutanen su da matan su su zo su ci kasuwa, saɓanin yadda ake can da.
Su 'yan bindiga sun amince ba za su ƙara kai hare-hare ba kenan?
Eh, ƙwarai kawai haka suka faɗi gaskiya. Abin da suke so, idan ma har wani abu aka ji ya faru, ko da ba su ba ne ko wani ne ya shigo ya yi, to kada a tada hankali, a gaya mu za su ɗauki mataki. Suka ce abubuwan su ma sun isa haka ne. Su makiyaya ba shanu, manoma ba a bar su suka yi noma ba da sauransu duka. Kowa ya talauce, abubuwa ya kamata duka ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ne.
To su waye suka yi waɗannan bayanai a madadin 'yan bindiga?
Akwai shi wannan Katalla Abdullahi Ofisa, akwai Aburata, akwai shi Oro, akwai Aloda, wanda su ne suka jagoranci wannan sasantawa, kuma suka yi alkawalin wasu ma mutane wayanda aka kama ga sunan za a kawo. Kuma bayan ma mun taho an ce mana an kawo mata wajen guda 10 ko 11 ma suna nan sun bado an taho.
To ɗaya ɓangaren na jama'ar gari da jami'an tsaro fa?
Gaskiya ba wanda aka yi magana da shi, sai dai shugaban karamar hukuma ya yi magana. Abinda da yake buƙata gare su shine kamar yadda suka yi alkawali, kada a yi yadda aka yi irin wannan sasanci na can baya, aka yi amana aka zo aka saba. Suka ce insha Allah ba za a yi wannan.
To a irin wannan sasantawa 'yan bindiga kan miƙa makamansu, an yi haka a wannan karan?
Sun ba da makamai ƙira AK-47.
To kuma ya jama'ar gari ke ganin wannan mataki?
Ka san wahalhalu sun ishi mutane. Suna ganin mataki ne wanda za a ci nasara gare shi, ko kuma shi ne ma gaba ɗaya zai kawo zaman lahiya.
To kuma bayanai na cewa wannan ba shi ba ne karan farko da aka yi irin wannan sasantawa.
Muna da labarin cewa an yi wani sasancin irin wannan can yankin karamar hukumar Batsari a garin Ƙofa. Kuma saboda Allah ya yi tasiri, tunda muna jin mutanen wajen sukan zo suna cewa dai yanzu lahiya lau.
Wannan sabon matakin sulhu da aka fara bi a yankunan ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya na jihar Katsina dai a iya cewa wani zakaran gwajin dafi ne.
To dai Allah kyauta, kuma Allah ya ƙara shirya wa'annan 'yan bindiga da suke wato dai addabar jihohin namu na Najeriya, kama da Katsina, Zamfara, Kebbi da Sokoto. Masu da dai karkar nan makashin shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin wani shirin namu na an jima dai to sai har labaran. Mu huta lafiya, kuma Allah ya kuma duniya lafiya, ya sa wani albarka a cikin wannan wata mai albarka, ya sa damu da alkhairin da ke cikinsa. Amin summa amin.